Assalamu alaikum. Agent ɗin Ansu Fati mai suna Jorge Mendes ya gargaɗi Barcelona da ta daina ajiye ɗan wasan nashi a benci, ta riƙa sa shi tun a farkon wasa, ta riƙa ba shi isasshen lokaci domin buga game a tim ɗin na Barcelona. Ya faɗi hakan ne saboda rashin isasshen lokaci da ake ba ma Ansu Fati a wasanni. Ya kamata a ce ɗan bal kamar Ansu Fati yana samun isasshen lokaci a tim ɗin, hakan ya sa ya faɗi haka. Ya gargaɗe su da cewa in har ba a bashi isasshen lokaci, to tabbas Ansu Fati zai tashi ƙarshen wannan season ɗin domin ya tafi club ɗin da za a ke bashi lokaci da zai buga game. Ban ga laifin agent ɗin na Ansu Fati dan ya faɗa haka ba, saboda idan kuka duba, ai yana da guri a tim ɗin na Barcelona a first 11. Tunda an gwada Raphinha da Ousmane Dembele, bal ɗin ba ta yiwuwa a haka saboda kowa gudu yake, kuma ɗaya ya iya buga lamban can, ɗaya bai iya ba. Shi Ousmane Dembele yana iya buga kowane lamba 11 da 7. Shi kuma Raphinha baya iya buga ɓarin lamba 11. Sai lallai lamba 7 yake bugawa. Kuma Ousmane Dembele shi kansa ya fi ƙoƙari ta ɓarin lamba 7 ɗin nan akan 11, duk da yana iya buga 11. Amma ƙoƙarin da yake a ɓarin lamba 7 ya fi na ɓarin lamba 11 da yake bugawa. To tun da aka fuskanci haka, sai a ajiye Raphinha a saka Ousmane Dembele a ɓarin lamba 7. In ya so a saka Ansu Fati a ɓarin lamba 11 ya buga gurin, saboda Ansu Fati yana da wani abu. A yanzu mun ji baya bal kamar yadda yake a baya, amma kuma ai coach ɗin ne ya hana shi yin bal ɗin da yake a baya saboda kada ya ƙara tafiya injury. Ya hana shi shiga da bal. In muka duba a baya, idan Ansu Fati ya samu bal, ko kai waye a gurin sai ya ja ka ya shiga, kuma sai ya je har gaban 18 da bal. Amma yanzu baya yi. Yana buga cooling game ne, yana yankewa ya bayar ne a bashi ya ƙara turawa ya bayar. Abinda Raphinha baya yi kenan. To tunda baya iya buga ɓarin lamba 11, sai a ajiye shi a saka Ansu Fati a gurin. Wai kana da lamba 11 har guda biyu, amma kake ajiye Ansu Fati, kake ajiye Raphinha, ka saka Pedri a gurin wanda ya kasance midfielder ne. Ai yana saka Pedri ne a gurin saboda Pedri yana cooling ɗin game, yana yankewa ya bayar, ya tura bal ya shiga. To me amfanin wanda yake buga gurin? In midfield huɗu yake so ya buga da su a wasa ɗaya, ya saka biyu a defensive midfielder, biyu a can attacking midfielder mana. Ya yi amfani da waɗannan tactic ɗin mana. In midfield huɗu yake so ya riƙa bugawa. Me amfanin Ferran Torres, me amfanin Ansu Fati a team ɗin? Ko Ferran Torres bai kai Ansu Fati kyau ba, Memphis Depay bai kai Ansu Fati kyau ba, amma dukansu sun fi samun isasshen lokaci akan Ansu Fati. To tambaya gare ku fans ɗin Barcelona, kun ga laifin agent ɗin Ansu Fati dan ya faɗa haka cewa zai tashi Ansu Fati ƙarshen season idan har ba a bashi lokaci isasshe ba a wasannin da suka rage kafin a tafi hutu? Ni ban ga laifinsa ba. Ya kamata a ce ana bashi isasshen lokaci. Me Ansu Fati bai mana ba a baya? Ba abin da bai yi ba a ɓarin lamba 11. Ya yi mana ƙoƙari before ya tafi injury, ya yi ƙoƙari, ya buga bal, ya faranta mana rai. A lokacin kusan shi ne yake faranta mana rai a tim ɗin Barcelona. Ansu Fati yana ɗaya daga cikin manyan 'yan bal a generation ɗinsa, ma yara masu ƙarancin shekaru irinsa, yana ɗaya daga cikin mutum biyar waɗanda suka iya bal kuma suke ƙoƙari har yanzu. Sannan a ce ba za a yi amfani da shi ba. Ko Ferran Torres, na gaya muku, ya fi shi samun isasshen lokaci. To ya kamata Xavi ya gane ya gyara.